Assalamu alaikum. Ga new free update nan ya fito yanzu yanzun nan. Zan yi mana cikakken bayani akan wannan free update ɗin, sai kowa ya tsaya ya saurara. Sannan kuma abu na gaba, na sa voice a cikin group, ka tsaya ka saurari wannan voice ɗin tun daga farko har ƙarshe. Ka tsaya ka saurari wannan voice ɗin tun daga farko har ƙarshe. Wannan new free update ne yanzu yanzu ya fito. Amma sai dai shi ma fa daga wajen wa'inda suka yi late share da kuma cashier ne. Abin da nake so don fahimtar da mu yanzu, ku duba nan ƙasa. Wannan number da shi ne na yi late share da kuke gani. Wannan number shi kuma da shi ne na yi cashier. To yanzu wannan WhatsApp shi kuma don sa mar number daban. Da ka iya sa password duka kala ɗaya abinka, amma kuma number ka tabbatar ka bambance kowanne, ka sa mar number shi daban. Dan idan ka sa mar number kala ɗaya, to dai mayar da kai ainihin account ɗin late share ne kuma cashier. Amma idan ka sa mar number daban, to dai baka sabon account ne daban. Sai ka samu ka yi linking. Gashi nan kamar da kuke gani, na bambance muku number da ka yi aiki da ita a late share, kar ka yi aiki da ita a wannan sabon. Number da ka yi aiki da ita a cashier, kar ka yi aiki da ita a wannan sabon. Shi ma ka yi rijistan shi da wani number daban. Gashi nan kamar da kuke gani, da farko yanda ake rijista, da ka taɓa kan link ɗin. Da zaran ka taɓa kan link ɗin, zai kawo ka cikin Chrome. Yana kawo ka cikin Chrome, zai baka dama ka yi rijista. Gashi nan kamar da kuke gani, sai ka tafi can dungu. Kun san ma yanda ake rijistan, ba sai na yi mana wani dogon bayani ba. Da zaran ka tafi wajen, zai baka dama. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Ga gun email, ga gun phone number. Idan email ne, su ma haka da aka bambanta su kamar yadda na yi mana bayani na number. To yanzu bari mu shiga wajen number direct. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, na shigo gun phone number, sannan kuma na cike shi. Wannan number ban yi aiki da shi a late share ba. Wannan number ban yi aiki da shi a cashier ba. Shi ma wannan number shi daban na sa mar. Sannan kuma sai na sa password ɗina a nan. Gashi nan kamar da kuke gani. Abin da ka sa a nan gun password na farko, shi da ka maimaita a gun na biyu. In ka sa daga 123 zuwa 8 ne, haka na biyu ma da ka maimaita mar daga 123 zuwa 8. Sannan kuma sai nan wajen da kuke gani, wajen human verification, sai ka tabbatar ka taɓa wajen yayi verify. Da zaran ka taɓa wajen yayi verify, sai ka taɓa sign up. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa sign up. Gashi nan, da zaran ka taɓa sign up, za ka yi register kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, in ya nuna ma saving, sai ka yi saving. To ni kamar yadda kuka sani, ba na yin saving. Wannan tsarinsa ɗaya da late share, tsarinsa ɗaya da cashier, saboda duk nasu ne. Duk nasu ne. Kar mu yi wasa da wannan sabon free update ɗin, ko in ce sabbin free update ɗin da muke da su a halin yanzu, dukansu biyu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da zaran ka taɓa nan gurin, za su baka welcome bonus ₦180. To wannan duk wannan da kuke gani, duk na yi bayanin su a cikin bidiyon da na ɗaura na late share kenan. Duk na yi bayanin wannan. A yanzu haka idan ka ɗaura WhatsApp account, linking na WhatsApp account guda 25, za su baka ₦6,200 da naira 50. To sai mu yi faka-faka mu je mu yi. Kun riga da kun san yadda ake linking na WhatsApp, sannan kuma kun san inda za ku ɗauki link naku ku yi sharing ma 'yan uwa da kuma abokan arziki. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wajen invite nan ne wajen da zaka taɓa ka ɗauki link naka, ka tabbatar ka yi sharing ma 'yan uwa da kuma abokan arziki domin su ma su amfana. Ka tabbatar ka yi linking na WhatsApp naka akai. Ka tabbatar ka yi linking na WhatsApp naka akai, dan idan baka yi linking na WhatsApp ba, ba za ka samu ko kwandala a cikin wannan free update ɗin ba. Amma har in ka yi linking na WhatsApp naka akai, ina mai tabbatar ma insha Allah gobe da mu fara withdraw tare da kai. Gashi nan yadda zaka je ka yi linking na WhatsApp. Duk da bana so bidiyon yayi tsawo, da ka taɓa nan wajen kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taɓa wajen, zai kai ka gun da za ka yi linking. Gashi nan linking phone number, nan gurin da ka taɓa, ba QR code ba, linking with phone number da ka taɓa. Da zaran ka taɓa linking with phone number, za su baka dama ka sa number wayan da za ka yi aiki da shi. Gashi nan, da zaran ka taɓa, ka sa phone number ka, full phone number da WhatsApp naka yake kan wayan, ka taɓa get key, za su baka code a nan gurin. Gashi kamar da kuke gani, sun ban code, sai dai kuma 88, amma kuma me sun turo min notification ta sama. Gashi nan kamar yadda kuke gani, "Enter your code, link new device." To zan taɓa kan shi, zan yi confirm, zan sa mar direct 88 ɗin da suka ban kawai dan sa shi. Sun fi turo shi ta sama, amma za ka iya zuwa cikin WhatsApp direct ka taɓa link device, ka je ka ɗaura shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan cike 88. Kana sa shi direct zai yi linking. Kana sa shi direct zai yi linking, sai ka dawo baya, zai nuna ma success. Gashi nan kamar yadda kuke gani, har yanzu bai a can, amma ya hau nan ma garanti ya hau yanzu haka, network ne.
Ya hau, amma network ne. Bari in je nuna muku tabbacin cewar ya hau, yana kan online. Gashi nan, sai ka taɓa can. Da zaran ka shigo wajen, sai ka taɓa account list. Gashi nan kamar yadda kuke gani, nan wurin da aka sa account list, gun da aka taɓa. Gashi nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, ya hau online. Sai a je a yi faka-faka, a yi sauri a je a yi linking na number. Sannan kuma idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, ka tabbatar ka yi subscribe, sannan ka yi sharing na wannan bidiyon da liking. Ka tabbatar ka yi liking da sharing da subscribe na account namu. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi. Sai a yi faka-faka a ɗauki link a je a yi sharing ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na bar ku lafiya.